Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da za mu dinga kawo wa masu kallonmu da sauraronmu tarihin magabata. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu. Marigayi Sarkin Kano Usman na biyu, sarki na tara na jerin sarakunan Fulani na Kano, 1919 zuwa 1926. Sarkin Kano Malam Usman shine ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maji Karofi ɗan Ibrahim Dabo. Usman dattijo ne kuma jangwarzo sauran mazan jiya wanda ba a kai masa raini. Mutum ne mai son tsayar da shari'a da sassan adalcinta. Sarkin Kano Usman mutum ne tsayayye wanda bai yadda ba Turawa su yi masa katsalandan a cikin harkokin addinin Musulunci ba da al'adu, wanda ƙasa a wannan lokacin babu fitinu da yawa, musamman sarki ya dakushe kaifin ɓarayi, ya sa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ƙasar Kano ta zauna lafiya, sai aka yi ta samun ci gaba da bunƙasar arziki mai yawa. Sannan kuma Sarkin Kano Usman shine kakan Sarkin Ringim Sayyadi Ɗan Mamuda. Allah ya yi wa Sarkin Kano Usman rasuwa ranar 23 ga watan 5 1926. Allah ya gafarta masa. Da Turawa suka ci Kano, suka tabbatar da Sarkin Kano Abbas sarautar Kano, sai suka roƙe shi da ya taimaka wajen sabunta tsarin mulkin ƙasar nan, hakimai da dagatai, ta yadda sabon tsarin zai dace da zamani. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tarihin magabata. Ku dai ku kasance da Dala 360 a duk ranar Asabar da Lahadi domin kawo muku shirin tarihin magabata. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuke saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida ƙarƙashin jagorancin Aisha Abdulmumini, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.